Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta naɗa jaruma Rahama Sadau makami. Gwamnatin tarayya ta naɗa jaruman fina-finai Rahama Sadau a matsayin memban kwamitin gwamnati da ke kula da shirin saka hannun jari a fannin kirkire-kirkiren zamani. Rahama Sadau ta raba labarin ne a shafinta na Twitter wadda wani Imran Muhammad ya wallafa. Rahotanni sun bayyana cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya ƙaddamar da kwamitin a ranar Laraba Abuja. Shirin haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnati da hukumomin duniya wadda suka haɗa da Bankin Masana'antu, Bankin Raya Afirka, Hukumomin Raya Faransa da Bankin Bunƙasa Musulunci. Aikin shirin shine zakulo tare da tallafawa mutane ko kamfanoni da suke da wata fikira ta zamani, musamman a ɓangaren sana'o'i. A yayin ƙaddamar da shirin, Shettima ya ce Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da fitar da dalar Amurka miliyan 617.7 domin gudanar da shirin a jihohi 36, ciki har da birnin tarayya Abuja. An naɗa Rahama Sadau, Mr. Olamide Soyombo da Mrs. Kadiriya Ahmed da Mr. Musa Ali Baba da wasu a matsayin membobin kwamitin shirin. Jim kaɗan bayan da aka sanar da wannan naɗin, babban daraktan hukumar fina-finai ta Najeriya Ali Nuhu ya taya Rahama Sadau murna wannan makami. Da yake taya jarumar murna a shafinsa na sada zumunta, Ali Nuhu ya ce, "Ina taya ɗaya daga cikin mu murnan samun makami a kwamitin gudanar da shirin na Investment in Digital and Creative Enterprises," inda sauran jarumai da dama suka shiga sau inda suke taya jarumar murna. Wannan naɗin na Rahama Sadau na zuwa ne bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Ali Nuhu makamin shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa. A hali a yanzu dai Ali Nuhu da Sadau jarumai daga arewa da suke da makami a gwamnatin APC mai mulkin ƙasar. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta haramta kwata-kwata shirya fina-finai masu nuna daba da kuma harkokin 'yan daudu. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya bayyana haka bayan wata ganawa ya yi da wasu jigajigan harkan fina-finan Kannywood a ranar Laraba. Cikin wata sanarwa da jami'in yada labarai na hukumar Abdullahi Suleiman ya fitar kuma mai ɗauke da sa hannunsa a ranar Laraba ɗin nan, ya bayyana cewa shugaban hukumar ya shaida wa masu shirya fina-finan Kano cewa lokaci ya yi da za a daina shirya duk wani fina-finai da suka ci karo da tarbiyyar da kyakkyawan ɗabi'un al'umman jihar. El Mustapha ya ce dokar jihar ce ta baiwa hukumar sa ƙarfin ikon soke fina-finai masu ɓata tarbiyya. Hukumar ta baiwa furodusoshi, darektoci da sauran 'yan fim watanni ɗaya domin kimsawa kafin dokar ta fara aiki. Wasu da suka yi fice a fagen fitowa a fina-finan dabanci sun haɗa da Abale Ibrahim, Sinana, Tijjani Asase da sauransu. Mawaki Ado Gwanja ya yi tashe a baya wajen fito a wajen fina-finan 'yan daudu. Daga baya wasar ya koma waƙa gadan-gadan. Jarumar Kannywood Saratu Gidado Daso ta kai wa Hassan Makeup ziyara a otel a Kano. Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga jaruman da jarumin TikTok Hassan Makeup suna cin kosai da biredi, inda Daso take yin bayani dalilin da yasa ta kawo masa ziyara. Ta ce TikTok ya haɗa su, kuma ta yi nuni cewa Hassan Makeup mutumin kirki ne. Hassan Makeup dai ya zo Kano inda su ya sauka a otel, yayin da kuma Daso ta kawo masa ziyara tare da siyo masa kosai, biredi da kuma kunu, kamar yadda za ku gani.
Wa alaikum salam baba, na gode, na gode sosai baba. Ta kawo abin da nake so duk duniya, ni abin da nake so kosai da biredi na Najeriya. Shi nake so, kuma na gode sosai, Allah saka da alheri. Gaskiya Allah bar mu tare.
Amin ɗana.
Wai yo baba, an zuba gwalagwala wanda da kaya masu tsada. Wai yo, haka nake so.
Ba ma ko kayan baba.
Ga su nan masu tsada, wala haula Allah ubangiji ƙara arziki.
To kun ga dai ɗakin ɗana, amin, na ka mai ziyara, ya zo Kano har hotel
Na gode sosai wallahi. Abu ɗaya ne dai kunun ne wannan ne bai mun ba, kunu ne ban na so.
Ni abin da yasa, saboda na taɓa ganin kayi bidiyo kana ci a daina tambayar ka ka iya kunu, na zo
Ban iya ba, ban na shan shi kuma.
Ya kamata ka iya kunu tunda yayin kunu ake. Kun iya kunu jama'a? To Hassan Makeup mai kirki ne, muna mutunci, TikTok ta haɗa mu. Shi ya da yawa TikTok ta haɗa saboda kirkinsa.
Gaskiya kuma wallahi mutanen Najeriya tsakanin da su sai dai in ce Allah ubangiji ya bar zaman tare. Na gode mama, Allah ubangiji.
Amin, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin amin.
Muna godiya mu ma.
Amin amin, na gode sosai wallahi, Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi alamin.
Amin amin. Ga kuma abubuwan da ta kawo min ga alheri.
A'a kai.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.